Zai iya zuwa je duniyarsa, in zamanin kuɗin ya zo sai me? Sai ya shigo da shi, a dan uwa, ai wahalar da ka ji an ce Abubakar da Umar da waye sun sha da su Mus'ab, billahi lazi baka shiga aljanna sai ka sha wannan wahala. Na rantse da Allah ba za ka shiga aljanna ba sai ka sha wannan wahala. Am hasibtum an tadkhuluna aljanna ko an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathal ladina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu. Sai an zo wannan lokacin. Amma kawai ka zo ka tara katon tumbi malam, AC yana hura, kana shiga motoci manya-manya, ka zo wa'azi 'yan ɗagute sun kama ka, 'yan sanda da sojoji suna kare ka a baya, wuta za ka yi kana gama wannan. Ba abin da ya da musulunci, ƙarya kake kai musulunci ka zama lafiya, musamman a wannan zamani na me, na mugayen ɗagutai sun yawa. Ƙarya kake yi a wannan zamani kai musulunci ka zauna lafiya. Wala duk wanda ya ce ya musulunci amma ba a taɓa zagin shi ba, ba a taɓa dukansa ba, ba a taɓa mucewa za a kashe shi ba, har yanzu me yake yi? Har yanzu shirkansa yake, ba musulunci yake ba, musamman a wannan zamani. Amma in dai za ka yi musulunci a wannan zamani, to na rantsa da Allah ba kai ba zaman lafiya. Kullum kana cikin kana rame malam, kamar ana jin jininka, ba ran da za ka ki ba. Amma yaushe aka samu malami ka ga ya aje tumbi kan mace mai wata 7 8 za ta haihu, yana tafiya yana turo ciki. Wannan malamin shaidan ne, ba malamin Allah ba ne. Amma kana malinta malam, abin da kace za ka yi musulunci, aka ji wane ce zan kashe ka, wane ce zan rusa gidanka, wane ce zan kaza, wane ce zan kaza, haka ba za a yi ta yi ba. Haka za a yi ta yi. Yanzu wannan talakawan garin ne, yan iskar na yan wiwi ne, yan wiwi na ɗauke su. Me suka ce za su ba su ce za su kashe, za su rusa ba. To ai haka sunnan abin yake. In dai addini za ka yi sai a maka wannan barazana. Sai na jo yana cewa a ashe ma da awon banza ƙarya yake yi, ai zai kai kotu, zai kai kaza. Na ce a jahili, ai da an taɓa mu ba wanda za mu gayawa. Ai yanzu da an samu wanda ya zo ya mare ni, ko wanda ya zo ya blok ɗaya ya ciwo na masallacin nan, daga ranar an daina kiran sallah a gajiri duka, sai da duk an rufe masallatan. Ba wanda za mu gayawa. In ga ka rusa mana makaranta ko gida, ko ka zo ka duke mu, ko ka ji mana ciwo, ba wanda za mu gayawa, saboda mu ba za mu je kotu akan wannan ba. Ba wanda za mu gayawa. Allah ya gaba mu lasisi a Qur'ani, faman itada alaikum fa tadu alai bi misli ma tada alaikum. Nake cewa ai da an taba ni da shi za ga aiki, ko ubana ya ciwo to nan ne za ga aiki, za ga me ake. Ba wanda mu je mun gama, Allah ya sauke. In je gama waye to ai ba wanda zan ga. Ai Allah ma Qur'ani bai ce ga kowa ba. Allah cewa yi me karama. Haka inda ka san gidana haka na san gidanka, wata da ma na fi sanin gidanka akan ka. Saboda haka in ka mun hauka, ka mun kan sanda, zan maka na gora ake cewa ko. Haka mu duk wanda ya taba ba uban da za mu gawa ba kowa, shiru ko za ka ji. Ya abin da kai mana shi za ka gani. Saboda haka ka zo ka kuskura kai gigi ko fanka masallacin mu ka kuskura ka zo da sunan da'awa, in dai barawo ne ka zo ka ɗauka mun bar maka. Amma wai akan wannan da'awan ka zo ka ce wani fanka masallaci ko microphone ko waye, to daga nan ga jirga baki ɗaya ne amfani da microphone an daina. In ko masallacin mu ka rusa block ɗaya, to duka gajiri sai dai a zo a gina coci a gajiri. Amma magana masallaci kuma ya ƙare. Haka duk wanda zai taɓa mu ba wanda muka hana, zo ka taɓa kawai, ka zo shikenan kawai abin da za mu faɗa. To shi za wancan shashan da yake cewa wai an kai ƙara, a'a wancan ai ba wancan ƙaran ba ne, ai ba mu kai ƙara wajen kowa ba. Wannan ma abin da muka muku ai tausayi ne da rahama. Amma da mun ga dama shi ma nan din ba za mu yi ba, sai mu dake kawai mu jira mu ga wace ce uwarsa ta haife sa da jini, mu ga wa zai iya. To amma na ɗauke su ma ƴan wiwi da ƴan iskan gari ne kawai, da su da wayancan na ƙasa ba su da bambanci. Duka saboda su da fararen gemu da ƴan iska ne, ba san me suke yi ba. Amma in ka san me kake, ai za ka kama gaban ka. Attasi ta bakwai, al-iqtida'u bi fasaqatil ulama wa juhalul ubbad. A jahiliya sai ya zama da me suke koyi? Da mugayen malamai da kuma masu ibada akan bata. Kun ga wannan mutane guda biyu sun suke rusa addini a kowane zamani, malamin shaidan da kuma mai ibada akan bid'a. Domin shi in aka ce mutum malami ne, kowa yana son sa.
To haka aka samu matsala, malam ba na Allah ba ne fa, to ya rusa al'umma. Kamar wayannan malamai na kungiyoyi da muke yanzu da wannan ma, duk wayannan malaman shaitan ne yanzu. Duk cikin su ba malamin Allah, ba malamin manzon Allah, duk malaman shaitan ne, duk malaman dagutu ne. To amma me yasa ake shan wahala da ku yanzu akan su? Sai da wannan san da aka yi musu na malinta, matsayin da aka ba su na malinta, shi yasa yanzu ake shan wahala. Ake nuna maka a'a, wayannan shaidanin kansu ne, wayannan shaidanin kansu ne. Amma ina, to kai baka da ilimi a kanka, baka da ma'auni a kanka, kawai ka je an kira shi malam, shikenan ka sallama masa wuka da me da nama, na zai gasa ka ne kawai. To haka masu ibada, zaka samu wasu malaman masu hada biyu ibada, malam sai da tsabagen tsoron Allah kowa ya bai rikewa, in yana karatu yana kuka, ana sallah hankalin shi yana tashi, amma batacce ne. To amma kuma kai zaka ruɗu da shi. Me yasa aka sha wahala a ƙasar nan da muka zo muka ce ƴan ɗari ko kafirai ne? Wani mai fara cewa sai ce sun haddace Qur'ani ba, suna kaza suna kaza ba. To shi sai ga wannan abin da suke zai hana a kafirta su. Da muka zo muka ce ƴan izala gabaki ɗaya arna ne dukansu, sai aka ce kai malaman da suka wa sunna hidima suke kaza. To shi yasa ba wanda suke ɓata lahiran al'umma irin mutane guda biyu nan, shi yasa ka guje su. Dan mutum yana me, yana ibada, ba shi ke nuna cewa yana kan me, yana kan daidai ba. Zaka auna aikin shi ne kitabu wa sunna, in ya dace ka bi, in bai dace ba a je masa kayansa. In aka kira mutum malami zaka girmama shi, aka bashi girman sa idan yana kan daidai, idan ba kan daidai fa a je masa kayansa. Ai Iblis ma malami ne ai ko? To yasa ka bi shi ba? Iblis malami ne, ba jahili ba ne. Iblis malami ne. Yahudawa menene? Malamai ne. To amma da suka kakace kan daidai fa, suka kakace kan daidai, sai aka me? Sai aka ba su, Allah ya tsine musu albarka. Sai aka ku fara ganewa malinta ba shi ba ne addini. Bautan Allah ba shi ba ne kina mutum na kan gaskiya. Ko da ana karanta Fatiha za ga ya faɗi ya su musu bakwai. A wannan ba shi yake nuna kan gaskiya ba. Akwai tarihin da ake kawowa na sahabbai, in ba manta Ibn Abbas ko Ibn Mas'ud. Ana karatun Qur'ani a wani lokacin tabi'ai ne ina gani. Kawai sai ne faɗi ya suma. Karanta Qur'ani aka yi, kamar an ɗauko magana izazu zulati ce ko dai wata aya ne mai zafi haka. Sai faɗi ya suma, yana faɗi ya suma ya faɗuwa, sahabin ya kwaɗa masa ce ƙarya kake munafiki, baka fi sabon manzon Allah imani ba, ba wanda ya taɓa suma. To kaga inda a zamanin nan ne fa, la hawla wala quwwata illa billah. Shikenan ya dinga a san saraka kenan. Saboda haka ku kiyaye, dan malam ya zo yana malam, ba da malam ake auna addini ba. Dan mutum ya zo mai ibada ne, ba da ibada ake auna addini ba. Shi yasa ba ruwanmu da kai in zaka kwana kana sauke Qur'ani, in dai kana demokradiya sunan ka arni mushriki a wajen mu. In za mu zo masallacin ka ana sallan dare kana fashewa da kuka kana hadda majina, in ka demokradiya sunan ka arni. Ba abin da ya shafe mu da wannan, ka duk ta shafa. A ilimi ko in ka bi mai, in duk garin nan ba ne kai ka ilimi, aikin banza ne. Yanzu su Ɗahiru Bauchi da su Sayu Sale ba su da ilimi, amma kan gaskiya suke. To haka su ma wa'annan malaman izala su Bala da sauransu, ai suna da ilimi ko, amma akan bata suke. Amma fa wannan fa zai tada matsala. Amma wancan da na kawo misalin na baya fa, a lafiya lau, ai sai Shayu Sale ne, ai ba matsala, su ba uwa ta haife su ba. Naku malaman ne uwa ta haifa ko? Saboda haka wannan shine. Saboda haka dole matasa ku gane, ba a auna gaskiya da malami, ba a auna gaskiya da mai ibada. Ita gaskiya gashin kanta ne kawai, in ka dace da ita ka ɗauka. Saboda haka dole a waye. Fata bi qaulihi, sai Allah ya zo da faɗinsa ya rusa wannan jahiliya nasu. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah yake cewa ya ku wanda kuka imani, inna kathiran min al ahbari wa ruhbani la yaquluna amwalan nasi bil batil. Kaga shanin aya kan in izala aka saukar da ita ba. Allah ya ce ya ku wanda kuka imani, ku san cewa da yawa daga cikin malamai da masu ibada, fada-fada da sauransu, kisis da sauran malamansu, da yawa daga cikin su la yaquluna amwalan nasu bil batil, suna cin kuɗin haram. Yanzu yan izala kuɗin me suke ci? Kuɗin haram suke ci. A ya tabbata wannan Ɗan siyasan da ya kawo masa kuɗi hakkinsa ne. Kuɗin makamai da kaci, kuɗin me kaci? Za a sai makamai amma humanity aiki kai ka je ka tattara. Ka ci haram. Malami ne fa wai da malanta, amma wai ga EFCC sun kama shi. Ka ji bala'i. Wai malami a gaban EFCC. Malaman izala ne ai. Su Gwabiri Gombe da waye da abokin shi Balalau. EFCC sai kama su. To me ya kai malami kuma gaban EFCC? Me haɗa ka da wannan? Kai da ake so kama EFCC wa'azi su musulunta, kai da ake so a kama gwamnati wa'azi su musulunta, to kuma da kai ake damawa. Wai kuma da kai me? Da kai ake damawa. Allah ya ce wai sudduna an sabilillah, kuma suna hana mutane bin me? Bin addinin Allah. Shikenan yanzu an ce shine shugaban ƙungiya, shikenan ta kare. Idan bai ce daidai ba ne ba daidai ba ne. In za ku jawo aya to 100 ku shekara kuna jan aya, idan shugaban ƙungiya bai ce ayi ba za a yi ba. Haka wayancan masu bautan malaman su ma idan malamin su bai ce daidai ba ne ba za a yi ba. Wannan ba shine rayuwar da muke ciki ba yau. Sai haka babu shedanin mutane ma a duniya irin wayannan guda biyu. Su ci dukiyan al'umma ba tare da gaskiya ba, sannan kuma me? Sannan kuma su hana al'umma bin addini. Yau malaman da muke rayuwa da su kenan. Su je su da yan demokaradiyya su raba, a kashe a raba, a bashi nashi ya zo gida. Kuma mun zo mun ce maka demokaradiyya shirka, shi ma ya ce shirka, mun ce a bari sai ce a ku zo ku yi lalura. Laluran kenan kuɗin fa da ake bashi a Abuja. Ita ce laluran. Mun sha faɗa muku talaka. Kuɗin da ake ba su Abuja ita ce laluran. To ba ta so kuma laluran ta ƙare. Kaga har abada ba zai ƙare ba. Ai lalura tana da lokacin ƙarewa ko? To suna su ba zai ƙare ba. Saboda kuɗin laluran nan ake gina mushi gida. Ku je ga 'ya'yansu mana. Ka je ga motocin da 'ya'yansu suke hawa. Ka je ga 'ya'yansu ma yawancin ba a ƙasan suke karatu ba. Inda fa yanzu gwamnonin suke shaƙatawa ba haka wa'annan malaman suke me suke shaƙatawa. An taɓa zuwa ake wannan maganar sai wani sakare daga cikin su ya fito. Wai in ba ban kuɗin ba kake so a ba. Wani wanda ya fi shi sakarci sai ya ce wai ai kuɗin ana ba mawaƙa ana ba karuwai, to kai ma karuwa ne, kai ma mawaƙi ne. Ka ji wa ga wani tashbih da yake fa. Wai tun ga ana ba karuwai ana ba mawaƙa ana ba yin iska, wai shi ma dan an ba shi ba matsala, to kai ma su ne. Yau ka fito ka ce kai ma karuwa ne mana, ka fito ka ce kai ma ɗan siyasa, kai ma mawaƙi ne mana, akwai wanda zai damu. Abin da yasa talakan suke jin haushin ku, wannan rigan malaman da kuka sa. Idan kuna so ku ci karen ku ba babbaka, ku yi demokradiyyar ku hankalin ku a kwance, kowane malami a cikin ku ya cire me? Ya cire rigan malanta kamar inda Fantami yayi. Ajiye ya ce shi yanzu ɗan siyasa ne. Kaga duk abin da ya